Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Rayuwar aure mai ban sha'awa da ban jin daɗi. Tabbas babu wani mahaɗi tsakanin rayuwar aure da wacce ba ta aure ba. Domin Hausawa sukan ce, wato dukkan abin da ake so a gane bambancin, idan an buɗe idanu na basira, to bambancin a zahiri yake a bayyane. Haƙiƙanin gaskiya, Maryam Hiyana, tsohuwar jarumar Hausa fim wato ta Kannywood, ta yi maganganu kala-kala game da mahimmancin kasancewar mace a cikin aure, musamman idan kina kan lokaci, ki amfani da lokacin, ki ribaci lokacin tun kafin lokacin ya ribace ki. Domin dai ko ba komi, idan aka yi duba da jaruma Maryam Hiyana, dole ma a ce masha Allahu, alhamdulillahi ala kulli halin, rayuwar aure ta yi albarka, domin ta shiga ita kaɗai, yau ga ta da 'yan 'ya'yanta.
Ina murna an yo aure, an yo aure.
Jama'a, aure akwai tarin alkhairai masu tarin yawa a ciki wanda wasunku da yawa sun sani, wasu kuma suna da masaniya akan hakan. Akwai ƙofofin alkhairai na ɗan adam da suke buɗewa wanda ba a buɗe mai su wani lokaci sai ya kasance yana da iyali, wato wanda yake ɗaukan ɗawainiyarsu a ƙarƙashinsa. Da akwai bambanci sau tari da samun wanda ya kasance yana da aure da wanda ba shi da aure. Allah ya riga ya albarkaci rayuwar aure, domin aure ibada ne, sunna ce mai girma ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A koda yaushe ana kira ga mutane talauci da wata rayuwa kar ta ruɗe su da ruɗin shaiɗan ya janye hankalinsu da tunaninsu da kasancewa a cikin rayuwar aure mai albarka, domin in kana son ganin misali, ka fara daga unguwarku, tabbas za ka ga abin da ake nufi da rayuwar aure wacce tana da bambanci da saɓaninta.
Hidima ranar auren Habiba yau ba dama ku taka rawa.
Daɗi ba daɗi akwai bambanci kamar yadda muka furta. Misali za mu ba ku ya masu bin mu da sauraron mu a daidai wannan lokacin. Maryam Hiyana a da da Maryam Hiyana a yanzu, wace Maryam Hiyana ce tafi kyau? Wace Maryam Hiyana ce tafi daraja? Wace Maryam Hiyana ce tafi kamala? Wace Maryam Hiyana ce tafi kasancewa a cikin zuciyarku a bisa soyayya ta Allah da manzansa? Na tabbata idan zan ari bakinku in ci muku albasa, Maryam Hiyana ta yau ce ba ta jiya ba. To kun ga duk wannan albarkatan ta same shi ne a dalilin aure. Rayuwa ta yi albarka, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya cillafi rayuwarta cikin hikimarsa da baiwarsa, ya nusar da ita kuma ya ɗora ta akan tafarkin da yake mata burin yi mata alkawari da gidan aljanna, ba don komi ba don ta kasance a ƙarƙashin bauta ta aure cikin biyayya da kuma komawa ga Allah ga manzansa akan kowane mataki. Kuma bata kama bakinta ta yi shiru ba, kazalika har kira take ga 'yan uwanta 'yan fim mata da suka kan lokaci da waɗanda ma ba sa kan lokaci da su gaggauta sakin dukkan abin da za su saki na ruɗin duniya su koma ga rayuwar aure, domin ita ce rayuwar da za ta fishe su, kuma ita ce rayuwar da za a tuna da su ko da bayan ba su idan suka haifi yaransu da zuri'arsu. Wannan kira dai ta yi kai tsaye ne a kafafen sada zumunta, domin ita ta ji abin da ta ji a cikin rayuwar aure, kuma ko ba a faɗa muku ba, jikinta da fuskarta yakan nuna muku kasancewar ta matar aure abu ne babban al'amari. Da fatan waɗanda take yin kiran domin su kar su yi kunnen uwar shegu da kiran jarumar, domin dai wanda abin ya kasance a kansa ko kuma wanda ya ɗanɗana ya ji daɗin abu, tabbas in ya sanar da kai abin nan yana gaya maka abin ne bil hikimati, domin ita ganau ce Ba jiyau ba. Kuma dai ko ba komi, jarumar ta ga jiya ta ga yau a masana'antar shirya fina-finai. Kuma kai tsaye a wancan lokaci ta yi kalaman cewa babu kwanciyar hankali ga mace fiye da gidan miji. Wannan maganar tata tabbas babu ja, babu kuma kokonto a ciki, ta faɗi gaskiya kuma ta faɗi zahiri, da fatan waɗanda aka yi domin su za su ɗauka domin su amfana.
Labarin soyayyar ku ya bazu ko ina, dole ne muku.
Daga ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buɗe ƙiraza da kuma idanu da kuma ƙwaƙwalwa da basira da tunanin dukkanin matan da suka kai munzalin yin aure, kuma ba mazajen ne suka ƙi fitowa ba, wato niyya ce kawai ba su da shi, ya ganar da su mahimmancin da ke tattare da rayuwar aure saɓanin haka. Allah ya Ubangiji, ka buɗe idanunsu da zukatansu da ƙwaƙwalwarsu da basirarsu su fahimci bambancin da ke cikin rayuwar aure da kuma wacce ba rayuwar aure ba. Dukkan waɗanda suke da burin yin aure, Allah ka dafa musu, ka ba su iko, ka ba su dama, ka fayyace musu, sannan ka ba su abin da za su yi hidimar auren kuma su yi auren, ka ba su kuma abin da za su ci domin su kula da iyalansu. Albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi.